Okay, za ku yi confirm kuna ganin screen ɗin sosai, komai da komai?
Eh, screen yana nuna komai intact.
Yes, sir.
Eh, komai intact.
Okay, za ku iya karanta abin da yake ciki?
Eh, gashi nan, importing pandas da su scikit-learn da sauransu ko?
Okay, yau wato ya yi sosai. Okay, so kamar da muka faɗa jiya cewa za mu fara hands on, ko yau shine hands on ɗinmu na farko a supervised learning phase 2 of this Code 3 mentorship program by IjazTech.ai. Okay, so kamar da kuka sani, sunana Sunusi Ibrahim Muhammad, CTO and also co-founder na IjazTech.ai. So insha Allah yau za mu muku bayani sosai ga ya za ku yi wannan maybe hands on, ya za ku fara kuma amfani da duk wani domain knowledge ɗinku. Ina ce domain knowledge, ina nufin kamar duk wani abu da ke karanta. Idan kai ɗan medicine ne, to za ka fara applying ɗin AI a medicine ka sauƙaƙa wani abu. Idan kuma kai ɗan engineering ne, za ka yi amfani da AI a engineering application ka sauƙaƙa wani abubuwa ko kawo wani innovation, canji wanda zai kawo sauƙi sosai a cikin discipline ɗinka ko in ce career ɗinka ko. So yau za mu bayani dalla-dalla akan duka menene shi kansa AI ɗin za ka fara yi shi hands on. So a baya mun ce ku yi installing Anaconda ko? So shi Anaconda ya ƙunshi ne da abubuwa da yawa wanda za ku iya yau za ku iya developing a cikin. An ce developing, maybe za ku yi practicing ɗin kamar codes, programming language kamar su Python, C, C++, etc. So wannan za mu yi amfani da a cikin Anaconda ɗin akwai Jupyter Notebook. Yadda ga nan gani a wannan na yi a locally nake running ɗin wannan, amma mutum zai iya zuwa Google Colab ya ta nuna mai, kuma zai iya running a can. So ya ne na zo na kamo wannan Jupyter Notebook ɗin? So farko, tunda kana da Anaconda a computer ka, sai kai searching ɗin Anaconda
Wani na 200.
From.
Gaskiya kamata ki dariya kan ki tafi wallahi.
Okay, kana tambaya, Abdullahi?
Hajiya ta.
Abdullahi, za ka yi rubutun mai ɗinka?
Na san me yake dami. Okay, sorry sir.
Okay, so kamar da faɗa muku, aga kun da in kai installing Anaconda, kana search ɗin Anaconda prompt, zai bullo kamar haka. So sai ka shiga, so zai nuna ma command line inda za ka yi wannan. So bari ya gama loading, da ka sa Jupyter Notebook, okay, za ku ga zai faru nan. Kana sa Jupyter Notebook, zai pop up, zai tafi wannan, sai kawo ka ya inda Jupyter ɗin yake, kamar da ya kawo ni. Okay, a minute, yanzu za ku ga yadda yake kawowa. So kuma da gani, kun ga ya tafi da ni, ya kawo ni wani guri ko? Ga nan yana nuna home. So yanzu zai buɗe gaba ɗaya. So zan buɗe. Okay, tunda ina da wani abu buɗe kawai na saboda for the sake of you to understand, shi yasa na ƙara buɗe wancan ɗin. Okay, a little bit, maybe muna da matsalar network also, although locally ne yake. Okay, so kafin wannan ya buɗe, ba mu dawo asalin notebook namu. So in ya buɗe, zan nuna muku yanzu zaka yi in kana da maybe irin wannan notebook ɗin, to kawai download zaka shiga kamar da na shiga nawa. I want them it to open. Okay, wannan ma bai buɗe ba. Okay. Yawwa, okay, so Ka ga da sa Jupyter Anaconda from sa Jupyter Notebook sai kan nan. So nan yana nuna ma duk abin da yake akan kwamfutar ne. So ni nawa notebook ɗin da na sa, kun gan shi yana cikin nan. To ina clicking kan wannan Exact Tech Mentorship Program. Okay, so ina danna sa, idan Jupyter Notebook ne zai loading, yana loading zai buɗe ya kawo ni kamar yadda wannan yake. Ku gane? So in ya kawo ni sai in buɗe, sai in fara development ina. In kuma new nake so na creating, ba wannan ba, kin ga sai danna new nan. Ina sa new, okay, zan ce Python 3 point something. So da ya zo shi ma yanzu zai tafi, zai buɗe fresh one. Ke ga nan yana adding, sai zai buɗe. So in ya buɗe za ga fresh ne shi gaba ɗaya bai kai ba. Okay, so ba mu fara bayani shi kansa ya ake farawa da notebook ɗin in kana so ka fara training ɗin model ɗinka. So farko muna da frameworks haka na AI sosai da kuma wanda muke visualizing yin manipulation na data. So dole sai data ta yi undergoing ɗin processing, maybe idan akwai wani noises kamar ba daidai take ba, ko an samu missing value a row ko a column, ko kuma muna so mu convert into semi processing da kusan computer ba ta iya ganin, sorry, ba ta iya gane wani images ko lambobin, kawai 1 0 and 1 take ganewa. So akwai yadda ake processing yadda za ka mai da shi ya koma lambobin, duk akwai code ɗin da ake yi. So akwai labarin da ake kira, an kira duk zai ma wannan abu. So as in muka yi gaba za ku ga yaya abubuwan suke. Okay, so farko za ka fara canza AI, dole za ka yi importing wa'annan frameworks ɗin. So farko bi importing mai pandas ko as PD da nake gani. To wannan library ne, Python library ne wanda muke amfani da shi wurin manipulation da kuma visualization. Although akwai wanda muke plotting shi da kuma understanding ɗin data ɗin haka. Shi pandas za mu iya caccanja row ɗinmu duk a cikin wannan notebook ɗin da muka kira wannan library, wanda muka yi gaban za ku gani. Sai import matplotlib.python plot, okay, as flt. So shi kuma wannan ana amfani da shi for visualization kaɗai, mai drawing in graphs, mu ga ya data mu take a cikin graph da waye duk haka. So shi wannan muna kiran wannan library, shi ma za mu iya wannan plotting ɗin sosai kamar da muka gani mun ce Python plot, aga plotting za mu. So me yasa muke cewa as plt? To kun ga da na imported ɗinsa yana ɗan tsawo ko matplotlib.py pyplot. So ga ya tsawo, to ni ba na so da ta maimaita wannan. To ina ce as plt, duk lokacin da na sa plt a cikin notebook ɗin nan, so kawai zai gane okay ina nufin wannan ɗin ne wanda ne imported ɗin. Okay, so sai kuma shi ma from sklearn.preprocessing import standard scaler. Okay, so kamar yadda muka koyi scaling daga courses da muka na Python basic ko supervised learning da aka yi. So an koya muku menene feature scaling. Ko kamar last 2 weeks muka feature scaling ne or this week. So za ku ga yadda ake scaling ko a mai da data, maybe idan scale ɗin akwai feature 1 scale ɗinta ya kai kamar 10,000, let's say yana unit ɗin 1000, shi kuma feature 2 yana unit kamar bai fi daga 0 zuwa 10 ba ko 0 zuwa 15, a cikin wajen unit take ma kai 100 ba. So yawanci idan AI baka yi convert ɗin scale ɗin ba ya koma small scale, kamar su a ƙananan scale, sai ya ba wanda yake a scale ɗin 10,000 ɗin nan da yake cikin 10,000, sai ya ba shi value da yawa. Don ya tashi kawai zai ga cewa okay, to wancan ya fi muhimmanci akan wannan. So in aka zo ko da ka kawo ƙaramin lambar, to ba zai predicting ba, dole sai ya ga predicting ɗin wancan babban lambar. To muka scaling kuma suka koma a ƙaramin scale kamar da aka yi bayani a can course ɗin da muka yi na Python basic, sorry, AI supervised learning. Yanzu za ku ga yadda ake sa formuloli. So wannan standard scaler ɗin akwai wani Z score normalization, wata formula ko da ake amfani da mean da kuma standard deviation. To kana kiran wannan, instead of kai da kanka za ka implement wancan formulolin, So kawai wannan library ya sauke ma komai. Kawai shi zai yi duk wannan computation ɗin, kai kawai naka ka bashi data wanda za mu ga a gaba ku ga yadda yake. Sai kuma scikit-learn. To me wannan sklearn ɗin? Shi ne shi machine learning framework ne wanda ya yawanci wasu function da muke amfani da shi na AI, su pre-processing, su har model ɗin ma duk yana ciki, wasu da yawa. So yasa ga muna kiransa dot a fashion frame. A Python kun yi ai function ko wanda ake def ɗin nan and the class. So wannan scikit-learn duk cikin library nan duk akwai folder folder folder, inside folder ɗin akwai kuma me module module, sai kuma function function ɗin akai. To muna kiran wannan abun kamar function ɗin, akwai wani block of code na function ɗin da muke kira wanda duk a ciki akwai code ɗin da zai je amfanin da muke so yi. To kawai da mun kira wannan kawai zai yi kamar zai tafi wancan duk abin da muka tura, sai tafi wannan code ɗin da yake cikin library, sai je ya yi computation ɗin ya baka amsa. So sklearn model selection import train test split. Shi ma wannan da a cikin sklearn ɗin ne a model selection class. So a function to ya import ɗin function ɗin train test split, wannan def function ɗin da muka yi. Okay, sai from also kun ga duk dai sklearn ɗin muke ta kira ko? Okay, wannan scikit-learn machine learning framework ne kamar na faɗa muku, yana ƙunshe da abubuwan sosai a ciki. So kun ga mun kira linear model ko? On inside linear model me muka ce? Logistic regression. Okay, mun san logistic regression yana under me? Waye zai bani amsa logistic regression?
Under under classification.
It is Okay, classification. Yawwa, that is good. Okay, ina under classification ko? Okay, so kun ga daga nan mun san cewa me za mu classification za mu ko? Yanzu ba regression za mu ba. Okay, shi ma from sklearn din again dot matrices import recall score, precision score, accuracy score. Okay, so a nan a classification muna da matrices. Mun ce matrices, abubuwan da muke auna performance na model ɗin, ma'ana ya model ɗin ya yi da kyau ko kuma bai yi da kyau ba. So in muka kira wa'annan duk su za su faɗa mana wanda duk recall, score, precision, kamar da yanda aka yi loss function ɗin a wannan. So su kuma su wannan su ma recall, precision suna a'auna abubuwan classification ne, sai su auna mai predicted ɗin da aka yi da kuma actual ɗin da aka yi, sai ya baka amsa is this akwai bambanci tsakanin model ɗin da ya prediction da kuma shi actual value ɗin. To in kaga in ba su da bambanci da yawa sosai, za ka gane cewa okay, model ɗin ya yi kyau. To da za ku gani yadda muke amfani da su wurin gane model ɗin yana da kyau ko bai da kyau, ya yi performance mai kyau ko kuma a'a, bai performance mai kyau ba, sai mun ƙara maybe train shi, ya yi underfitting ne ko overfitting ko duk mun zo duk za mu ga wanda mun yi covering wannan a three of machine supervised learning. Okay, so sai nan from sklearn also dot import. Okay, import simple imputer. Shi ma wannan wani function ne shi wanda muka kira a cikin wannan framework ne na machine learning sklearn. Shi kuma shi ake cewa scikit-learn, shi kuma yana sawa mu ɗan mi kamar handling ɗin duk wani missing value haka a cikin maybe an samu a cikin data ɗin akwai maybe row ɗin da babu data. So ya za a yi? To za mu iya cike shi da average ne na data set ɗin da yake ciki, data point ɗin da yake ciki gaba ɗaya, ko kuma ko za mu cire gaba ɗayansa ne shi row ɗin gaba ɗaya. To duk wannan shi ma zai taimaka mana gurin yadda za mu cire wannan abu. Okay, so sai import seaborn as SNS. So shi wannan shi ma seaborn ɗin shi ma yana under visualization ne. Muna irin sorry, plotting kamar bar chart haka wanda yi. Kun ga yanzu duk da sassari abubuwan da muke so mu importing ko duk mun yi, duk wannan da su mu amfani yanzu mu training model ɗinmu. Kun ga ba kamar wancan, me yasa ake wancan course ɗin? Saboda ku san basic ɗin abin sosai. Amma duk wannan abu ba ku za ku yi building from scratch ba. Yawanci developer shi yasa ai aka ce Python is what is powerful, yana da ƙarfi sosai saboda a community ne babba wanda da yawa wasu developer ɗin masu Sun yi saki wani open source, sun yi building wani block of code wanda zai sauke ma wani abu, kawai kana kiransa zai zo, ba sai ka fara ka scratch ba. To duk wannan yawanci machine learning model duk ba mutane ne daga scratch suke fara ba, sai dai daman kana harka academia ne ko kuma irin manyan kamfani kamar su Microsoft ko OpenAI, za ku to su ne suke creating yawanci a wasu abubuwan daga scratch. Su ma za ga wani abun idan maybe ko Google ta yi release za su yi amfani da shi, ko maybe Meta ta yi release za su yi amfani da shi. Kamar nan gaba kun tafi advance, akwai framework inda za mu zo mu kamar su PyTorch, kamar su TensorFlow, duk shi ma machine learning framework ne. Su ma duk library ne wanda muke amfani da su gurin training model sosai za muke kira su. Za ku ga duk ba daga scratch ake fara ba, duk wasu abubuwan ne da wani ya building. Hatta shi ma code ɗin gaba ɗaya shi ma wannan zaka iya yasa ake muka so ku buɗe GitHub. Duk yawanci wasu abubuwan za ku ga akwai su a can. To in kana so maka wata problem ɗin, akwai code ɗin da aka iya gani, maybe kawai canza wani abu ka ya kai sai suiting ɗin data ɗinka, wanda duk a gaba za mu yi bayani sosai wannan abubuwan, sannan kuma za ku ga yadda suke. So amma for now za ku ga su wannan library da su za mu fara amfani gurin logistic regression, shine under classification ko supervised learning. Okay, so farko abin da ake farawa, za ka fara loading shi kansa data set ɗin wanda kake so ka training. A nan data set ɗin da muke so mai training, kamar da kuka gani a nan ƙasa, za ku ga ga ta mun yi loading. So za ka kira, kun ga a can mun yi importing ɗin mai pandas as pd ko? Kun ga nan da na zo data is equal to what? Mun yi assigning ko wannan assignment ne ko ba equal ba ne in a Python ne, kamar assignment yake ne. Zan sai pd ko dot read CSV. So shi kaga wannan read CSV din shi ma wani function ne a under a wannan pandas. So kaga yanzu ba dole sai na sa pandas a nan ba, kawai na sa pd zai gane cewa okay, yana nufin pandas. Shi kuma da read CSV din function ne a cikin pandas din, wanda wani block of code ne kamar na faɗa muku yana can a cikin library din. To yanzu duk abin da na sa kawai zai loading da kansa, ba sai na yi scratch ba na kai wasu code masu tsawo ya kawo mu. Okay, so kun ga, so a nan akwai abin da muke cewa path. Shi path ɗin a data ɗin, ma'ana cikin computer ka a ina data ɗin take. Kun gane? Kun ga wannan mai nuna data ɗin tana mai content a cikin maybe tana folder ɗin content ko cikin folder ɗin content tana cikin wani sub folder na sample data. A cikin sample data ɗin shi ma yana cikin me? So a ciki assignment data yake. To wannan assignment 2 data.csv shine data da yake, shine abin da yake ciki data set ɗin. Kun gane me yake nufi? Assignment 2 dataset.csv, wannan shine mai data point ɗin mu yake a ciki. To amma me dole sai ka san ana so shi Python ɗin ko abin da muke so mai running a nan ya gane cewa a ina yake saboda ya ga accessing ɗinsa. To ga mun yi loading data ɗin kenan, ta zo yanzu, to tana cikin environment na Jupyter. To yanzu yadda na kirawo, duk inda na ce data, so kawai data ɗin za su tun na riga na define path ɗin. Idan path ɗin ba daidai ba ne ba, bai taɓa nuna ma, so bai taɓa running ba, zai ta sa run, zai sa directory is not found or something like that. So dole sai ka yi seta shi a inda path yake. Shi yasa yawanci in ka buɗe notebook ɗin, inda ka sa data set ɗin a inda za ka buɗe sabon notebook ɗin, ta yadda kawai kana kiran sai assignment 2 data ɗin ba zai kawo. Wanda duk wannan za ku gani in kun zo hands on, duk wanda yake ya running bai ba sai sharing a group mu gani a ƙara gani ɗinku sosai. Okay, so sai na farko sai mai display first five row. So yanzu ina so tunda na loading data ɗin, to ina so yanzu in fara duba ta data ɗin da ya take. Dai na san ta aiko CSV data ne. To amma bari in fara gani na loading na yayi daidai, sai na loading. So shi wannan data dot head ɗin, in na ce dot head na sa wannan parenthesis ɗin, so zai ɗauko row ɗin, layi layin zan ce ko row ɗin da yake, I know kuna gane meye row ko row, to zai kawo row guda biyar na daga data ɗin. Kun gane? So kun ga a nan data ɗin na fara gani, okay, a cikin data set ɗin da na loading yanzu, a ciki akwai column mai suna ID, akwai age shi ma wani column ne, akwai job shi ma wani column ne, akwai marital shi ma wani column ne, akwai education shi ma wani column ne ko ma'ana vertical line da yake cikin Data set ɗin default, okay, shi ma wani column ne ko balance shi ma wani column ne, household shi ma wani column ne, loan shi ma wani column ne, contact shi ma wani column ne, day shi ma wani column ne, month shi ma wani column ne, duration shi ma wani column ne a ciki, campaign shi ma wani column ne, per day shi ma wani column ne, previous shi ma wani column ne. Kun ga duk ina gani, kaga a fee outcome shi ma wani column ne ko y shi ma wani column ne. To a nan daga nan gane cewa okay, ya ga abin da isa yake so da wani tun kana so da loading na gani. To amma in kana da amfani da irin last data set, kaga ba ka je ka ta kalla abu, amma ka kira wani abu zai fara nuna maka yadda suke. Okay, so kun ga a cikin 8 na ga ina da lambobin nan, kaga a ID ɗinsa gashi, job gashi, marital gashi, education. Wannan me yake so ya assessing gaba ɗaya? Wannan loan me ake so? So ake a ba da loan, kun gane? To sai muke predicting din is this wanda ya zo apply loan, in yana cikin ɗin abubuwan nan ya kamata a bashi loan ɗin. To za mu yi amfani da, kun ga classification zai zama classification ko tunda zai zama yes or no, ya cancanta a bashi loan ko bai cancanta a bashi loan ba. Kun ga ID ɗinsa gashi, za a ga to age ɗinsa nawa. Okay, wannan kawai roughly data ne, za ku ga an sa age ko 999 ko a ba wani mutum da zai kai wani shekara, to amma kawai data ne roughly. Okay, sai job ɗinsa me yake yi? Management ne. Okay, marital status ɗinsa, ga married ne. Okay, education tertiary yana default no, balance ɗinsa na account ɗinsa, housing yana da gida. Okay, bai da wani loan a kansa, contact or no, ba a san ina ne address ɗinsa ba ko sai day, 5 day, month, okay, duration. To sai a gani this in aka duba sai a ga okay, to ya kamata a bashi loan. Kun ga nan y ɗin shine abin da ya sa no ɗin nan, ma'ana y shi muke so predicting. Kun ga ya sa ya ce no. To duk wanda yake da irin wannan feature ɗin bai kamata a bashi loan ɗin ba. Kun gane? So me wa'annan abubuwan da aka koya a course na muka previous, so wannan su ne me, su ne feature ko ID, age, job, marital, kamar yadda wancan aka muka example ɗin house price ko muna da bedroom, muna da to shi ma haka. To wa'annan duk su ne feature ɗin. Okay, su kuma nan row ɗin, adadin row ɗin kuma shine me training example ɗin. Tun daga nan zuwa ta training example ɗin ko gaba ɗaya row ɗin. Okay, so wannan shine. Kun ga mun kira head ɗin nan ya ba mai first five row. Okay, so sai mu ƙara gaba. To ina so in ƙara me ganin to me kuma ƙarshen data ɗin. To sai in ce data.tail, shi kuma zai kawo min first, oh sorry, last five row da data ɗin. Kun ga alama na gane cewa data point ɗin guda nawa nake shi? Guda nawa? 45,000 ko da 210 shine adadin data point ɗin. Ma'ana row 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 a cikin data ɗin ya kai 45,000 da wannan. Kun ga data ce mai yawa sosai. Okay, so muna ga shi ma ƙarshen gashi, na ga me yake menene a ciki a ƙarshen akwai yes approve. Kun ga wani feature kamar na farko ya sa yes ko? To wannan feature ɗin da yake da shi ma'ana ya wannan ya yarda a ba da a bashi loan ɗin. Okay, wannan to abin da muke so kawai model ɗin ya gane, idan ya je ya fahimci wa'annan training example ɗin da wannan feature ɗin, ya gani, ya gani, ya gani, to sai ya zo ya ga okay, to shi wannan wanda yake da wannan data ɗin, okay, ya cancanta a bashi wanda yake da wannan ID ɗin ko. Let's say ya ga wannan yana da ID nawa? Yana da is ID sa is 46,200 ko da bakwai shi ne ID ɗinsa. To wannan mai ID da yake da wa'annan data ɗin, age ɗinsa yake 51, job ɗinsa yake technician yake, marital, married, yana da aure, education tertiary har zuwa ƙarshe. Okay, to wannan abin da yake da shi ya cancanta a bashi? Yes, ya cancanta a bashi. Sai a zo shi kuma mai ID ba, mai ID kamar 4621 ko wanda yake da 46,000 na ƙarshen nan kenan. Sai a duba ga shi ma cancanta a bashi, sai mu duba mu ga ya ce no, saboda maybe information ɗin da yake a nan bai kamata a basa ba. Kun gane? So duk wannan ina ta gani, kun gane? So ina so yanzu in koya mashin ya fahimci wannan data ɗin, sai ya ga prediction ɗin, eh, ya kamata a bashi, a'a bai kamata a basa ba. Wanda yanzu da yawa wasu bank ɗin da wannan suke amfani gurin approving loan ɗinka. Kun ga mutane da yawa sun yi loan application loan ta za su bubbuɗe shi, to amma kuma in sa wasu a data ɗinka, to sun ba model ɗin sun riga sun train shi. To yana zuwa kawai kana cikewa za ga instantly cikin minti 5 ko 10 an turo ma cewa ba wanda kuma sun yi automatic, ba ruwansu, ba wai individual ba, za ka kashe kuɗi da yawa. Okay, so sai display the detail of framework, display the detail of the framework. Yanzu muna so mu ga Menene me detail ɗin abu mai a taƙaice me zan ce a information ɗin da yake cikin data ɗin gaba ɗaya, ma'ana data set ɗin da muke da shi. To menene gaba ɗaya information ɗinsa? So a nan zan gani, okay, to in na sa info ɗin nan zai watsa wannan shine output. Yau okay, wannan cell ɗin da gani na riga na running ne, in bai running ba wannan abin zan rubuta shi kuma ina running sai ya bani me, sai ya bani wannan amsar. Ana sa ku gane, ina sa wannan a cell, a kowane cell sai ya bani wannan amsar, sai ya bani wannan output ɗin. Shi ma ka za ku ga ka wannan muna cell nawa? Cell 5 ko? Haka ne? Okay, so shi ma haka cell 6, shi ma wannan iya wannan abin na sa kawai describe sai bani wannan output ɗin da na danna run. Okay, so a information ɗin gashi ya bani mai ya bani cewa column 1, kun san a Python 0 yana fara daga 0 ne ba 1 ba ko? Ba kamar normal da muke irgamu ba. Shi Python daga 0 yake fara, 0 shine kamar 1 ɗinmu a farko. Okay, so ya nuna min cewa column na farko wannan shine column, yana da me, akwai ID ne a ciki. Column na biyu age ne, column na uku job ne. To ina koma yin sa iya kun gani ko column ɗin farko mai ID, column na biyu job, sorry age, column na uku ma job ko har zuwa wancan. To zai bani wannan abu ko information ɗin gaba ɗaya. So okay, na wata ban yi wannan ba. Kun ga range index ɗinsa gaba ɗaya data ɗin abin da ke ciki daga ina ne gaba ɗayan row ɗin 45,211 shi ne row ɗin da yake cikin wannan ɗin gaba ɗaya. Data column ɗin da yake cikin ma total column ɗin da yake ciki gaba ɗaya guda 18 ne. Kun ga yana ta ganin information ko detail bayani akan data ɗin, akan data set ɗin da nake da shi. Okay, to shi kuma nan sai zo ma zai nuna ma cewa to ga ma data ɗin yadda take. Okay, so a nan wannan column ɗin yana nuna cewa yes, duka row ɗin guda 40,211 da yake da shi duka akwai su a ciki. Sannan kuma wannan non null, ma'ana babu wani missing value. Sannan int 64 ne, ma'ana memory space ɗin da ya ci int, wanda kusan integer ko? Okay, a memory muna da me? Muna da 32 ko muna da 4 ma ko? Akwai 4, akwai 8, akwai 16, akwai 64. So wannan kaga 64 na sita shi za ka iya canza shi da type ɗin ya koma maybe 32 ya koma 64. So yana nuna cewa dai a whole number ne a can ko? Shi kuma column 2 for 8 a ciki floating number ne, ma'ana akwai point. Ku gane? Akwai point a cikin row ɗin. Sai waje yake daga nan za ku gane cewa ma mun fara samun missing value ko? Na sama 45,000 ne ko? Da 211. Na ƙasa kuma fa 45,200 da nawa? Da biyu. Kun ga guda nawa ne babu a nan? Wa zai ba amsa?
Yawwa, a nan kamar akwai kusan guda tara ne.
Guda tara kenan babu.
Guda tara ne babu kenan ko? Okay, to kun ga da an ina ta da sanin ma akwai a shi akwai row ɗin da ba babu komai a shi take har guda tara a cikin data set ɗin. Kun ga tana da yawa, tana 45,000 ban tsaya ina ta yi ba. To amma code ɗin nan ya sauwaƙe mu komai. Okay? So sai so display statistical view of numeric value. So nan kuma again kun ga ina me nake wannan shi muke cewa me exploratory data analysis. Wannan ina ta exploring, ma'ana ina ta fahimtar data ta sosai. Kun gane? To yanzu ina so in san statistic data ɗin, me mean ɗinsa, menene wata dai lamba ce ta fi yawa a ciki, wata lamba ce take tsaka-tsaki a center shine mean ko? Wata lamba ce take babba a cikin a kowane row. Okay, so yanzu a nan ina sa kun ga cell 6 ko? Da na sa me display statistical view on numerical, ina sa wannan data dot describe ɗin, wanda dama duk kowa a cikin ku yana background da Python, kamar da mun yi Python a baya. So kun san yadda aka yi running code ma akan Jupyter Notebook ka sa wannan. To kana sa wannan kawai za ka kira shi data dot describe. Okay, da ka sa kana running ɗin cell ɗin sai baka wannan output ɗin. So da ya ba output me describe ɗin, in ka describe zai baka statistic ne data set ɗin gaba ɗaya.
Okay, nan farko ko count. Muna da dama mun san cewa data mu gaba ɗaya tana da column column ko layi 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 layi, tana da shi guda nawa wanda yake a kwance shi ne row ko, tana da shi guda 45,211. Okay, dama mun san haka ne. Okay, so okay, to mean na wannan, in ka duba me a sama, ID 8, kun ga column ɗin ne ko, ma'ana layi layi yake sanda sanda a sama ko. So mana yana assessing kowane column data set guda nawa ne. To kaga wannan ID column yana da data set ɗinsa, so data point da yake a ciki row ɗin gashi adadin dama mun san ba wani missing value a ciki. Okay, so mean, menene minimum number ɗin da yake cikin column ɗin? To lamba ɗin da suke cikin column ɗin wanda suke a tsaka-tsaki, kun gane, guda mai 23,000 da nawa da 606 ne. Ma'ana yanzu na fara fahimta, okay, lambobin da tsaka-tsakin lambobi da suka faru a cikin column ɗin guda 23,000 da nawa ne ɗari shida. Okay, na fahimta kada ta take. Standard deviation, okay, so duka tunda na ga mean ɗin, so shi wannan mean ɗin da suke guda 23, to data ɗin ya suke variation caccanjawa compared to shi wannan tsaka-tsaki ɗin, shi ne standard deviation. Ma'ana yana nuna cewa, okay, how other data set da suke a sama da ƙasa na mean ɗin nan ya suke spreading, are they away from mean ko kuma close to what mean? Kun fahimta mean ɗin da na samu? To shi ne wannan, shi ke ba da matrix a guda muna da 13,051. Kun ga ina ta fahimtar cewa, okay, data set ɗin sun ɗan yi yawo sosai, amma suna ɗan tazara har an samu dubu haka, har suna da tazara daga mean ɗin. Ma'ana akwai wanda suka yi afku da yawa bayan mean ɗin a wannan, maybe an samu na wasu lambobin sun kai maybe 30,000, wasu lambobin 35,000, wasu lambobin 40,000, wasu, kun gane, daga mean, tunda mean ɗin ya zama wanda suke a tsaka-tsaki su ne 23,000. Okay, sai minimum. To wanne ne mafi ƙanƙanci a cikin row ɗin? So guda mai lamba 1,000 ce da ɗaya, shi ne wanda ya fi kowanne ƙanƙanci. Kun fahimta? Ka ga fahimta za ta ka wannan shi ne wanda ya fi kowanne ƙanƙanci a cikin row ɗin, wannan ID ɗin. Okay, so sai kuma percentage ɗin. Okay, 25% na data set ɗin, yawanci guda kaso a cikin kaso 100 ko, to kaso 25 a cikin row ɗin nan, sorry, a cikin column ɗin na ID guda 20,000, sorry, 12,303. Na ƙara fahimta. Kashi 50 guda 23,600 ne. Okay, kashi 50 cikin 100 ɗin data ɗin da take a cikin row ɗin. Sai nan kashi 75 da ke cikin data set ɗin guda 30,000 ne, yawancin su kashi 70 da yake ciki 34,900 ko da takwas. To wanne ne kuma yafi kowanne ke wannan yawa data a cikin row ɗin? To wanda ya fi kowanne, sorry, a cikin column ɗin na ID, wanda ya fi kowanne yawa shine mai 46,200. Okay, kuma ina ta fahimta. Okay, so ba mu tafi kan 8. 8 shine kamata mu ga wannan. Okay, kuma kan 8, counting da 8, mun san dama tun daga can muna da missing value tun yanzu, kama mu zo mu ƙara neman missing value ɗin. Okay, a missing value, kaga count ɗinsa gaba ɗaya, row ɗin da yake da shi guda 40,202 ne. Kun ga wani guda row guda tara ne babu, empty ne a ciki. Okay, so sai muga shi ma ana so san mean ɗinsa. To minimum on the 8 da yake shi a data set ɗin wannan ne 40 ne. Standard deviation ɗinsa ya suka deviating, so data sauran data set ɗin da suke sama da ƙasa tsaka-tsaki ɗin ya suka deviating? Kun ga ba wani yawa, 11 ne ko, ma'ana ba su wani, to yawanci suna kusa da tsakiya, ma'ana yawanci sun 45 ba to wannan 45, 50, sai kamar 30, 35. Kun ga suna ranging a tsakiya ko kamar ka zana abu a sa kun fahimci abin da nake so ku gane. To yadda standard deviation, how the data set split from the what mean. Okay, so sai mai mean. Okay, to wanda ya fi kowanne ya kanta, minimum kenan, ba mean ba, mean minimum, wanda ya fi kowanne ya kanta shine minus 1. Kun ga a wani row ɗin ma akwai ɗin da yake minus 1, shine kowanne ya kanta.
Inda zero ne fi kowanne ɗanta, zai sa zero a gurin. Kun gane? Ok, sai me? To kashi 25% na age column ɗin nan yawanci 33,000 ne. Sorry, 33 ne. Kashi 50, kun ga daga wannan za ku kalla shi ne description ɗin, shi ne statistic ɗin, me guda 39 ne. Kashi 75 na data set ɗin da yake a cikin row ɗin na 8 guda 39 ne. Ok, sorry, guda 48. So wanne ne ya fi kowanne yawa? Wanda ya fi kowanne yawa a row ɗin shi ne wannan ko wanda yake da 999 ko? To kaga na fahimta. To haka shi ma duk sauran. Kun ga ina ta mai exploring, ina ta understanding data ta sosai, ya suke ya awon ɗinsa. Okay, to sai ta next. So yanzu ina so in gano missing value, ma'ana ina wani row ne babu data gaba ɗaya. Okay, kaga data set dot what isna. To in ka kira wannan data set dot isna dot sum, sai ka sa parenthesis, zai kawo ma duka. So muka duba row ɗin. Okay, a ID dama tun maka mu zo nan a yawan visualization ɗinmu na can baya ko? To inda Allah ya sa ma bai ba mu gano can ba, to ga nan dai za mu iya gano missing value ɗin. A ID dama mun san ba wani missing row gaba ɗaya da muka samu. A age, kun ga age dama tun kama zo nan mun ga cewa guda tara ne babu ko? To yanzu kuma muna so mu ƙara confirming ko maybe in akwai wani. Kun ga muka gaba kamar na balance ɗin nan, kun ga ai ba mu gan shi ba. To mun ga cewa ashe a balance ma a guda akwai row guda uku da babu data a ciki. Kun gane? To amma duk sauran column ɗin mai duka a cike suke, ba wani missing value. Okay, so data type ɗin mu za a idan ku faɗa integer ne 64. Ma'ana computer science student dole za su fahimci wannan, ko kuma mai muku integer, ma'ana box box 0 0 and 1 0 and 1 guda 64 zai nuna. Okay, so daga nan aga yanzu mun fahimci za su samu sosai. Okay, Abdulgafar, do you have question? Abdulgafar.
A ba question.
Za ka iya mutu ɗin mic ɗinka? Okay, so dole ke tambaya, you can ask maybe at so you can come. Okay, so yanzu a nan, okay, duk na fahimci data ta yanzu sosai, na ga take. So yanzu kuma na fara da me? Yanzu ina so in setting input da output. Kun ga me input wa wancan yadda wanda muka yi basics na machine learning ko, mun san cewa daman supervised learning menene? Input ne da output ko? Akwai x, akwai y. So yanzu shi ma a nan zan fara specifying to me zai zama x ɗaya, me zai zama y. Okay, so a nan x is equal to what? Data dot drop ko, sai column is equal to what? Output da kuma me? Sorry, output da kuma ID. So me yasa wannan in ka kira wannan function din, ma'ana ka sai dropping ko, zan dropping wannan column din da y da kuma ID, saboda ba su mu amfani a cikin prediction ina ba iya su iya wannan. To in dropping, kun ga yanzu me na cire yanzu a column ɗin nan? Na cire ID ɗin nan daga cikin feature ɗina. Na cire y ko daga cikin feature ɗina saboda y, okay, sorry, y is the column. Na cire y ko, y dama shi ne zai zama output ɗina ko, yasa na cire shi daga input. So mun na cire ID saboda ID zai ma wani amfani ba, ba ID nake so, kawai ina so ya fahimci pattern ɗin da yake cikin dataset ɗin. Okay, so kun ga amma alawa age, job, marital, education ko marital, education, default ɗin nan, balance, duk yanzu yana cikin me? Input feature ɗina. Asa kun fahimta. Kun san row ɗin daman shi, sorry, column ɗin shi ne feature ɗin ko? So kun ga na yi removing wa'annan daga dataset ɗin, to amma yanzu sauran gaba ɗaya akwai. Sannan kuma menene input ina fa? Sorry, output ina me zai zama? Y. Daman wani fara an kwanci na shi zai amfani da shi. So ina so yanzu in ga da na dropping S input ina yanzu yayi, kun ga nan ba ID, da akwai ID ya ciro. Yanzu iya menene? Age, job, marital ne ko? Kana sa X ba tunda yanzu ana yi gama assigning, to ma'ana na yi assigning one, na yi assigning X to wannan, na cire iya Na cire iya column na y da na mai da kuma ID ko? So yanzu ban gansu ba ina ƙara wannan. To ina kiran x ɗin, ina sa x ɗin a next cell na running. Ya ake running? Shift and enter ko? Kana running in ka sa x ɗin zai baka me? Sorry, zai nuna ma cewa me a cikin x ɗin. Na riga na yi assigning ɗin value ɗin to x memory. Okay, so kun ga akwai y, kun ga ba y a nan ko? Sannan kuma ba me? Ba kuma ID. Okay, so yanzu na san input ɗina ya yake. Output fa, mun ga output ɗina y na shi ne zai ma output ɗina ko? Okay, so yanzu kun ga na fahimci ya zai, kuma na ga wani wani har ma ya faɗa rows ɗinka a ciki guda 45,000 na mun san su ne, column kuma mai ɗaya ɗaya ne kaɗai. Okay, so yanzu ya zai handling missing value ɗin nan. So kun ga idan zan yi handling missing value ɗin nan, kamar yadda muka importing ɗin, muka importing wannan library ko, gashi simple importer wanda muka importing ɗin tun a sama. Let me come back. Okay, can you see it here? From sklearn.import ko import simple importer. Kun gan shi? To za mu na ce muku za mu yi handle missing value. To kun ga sai a rasa ta zo, yanzu zan je amfani da shi. Okay, kun ga na ce importer is equal to a simple importer. Wannan dama shi ne. To a ciki za ka maybe zaɓa shi missing value ɗin ya kake so ka replace ɗinsa, so kake cire shi gaba ɗaya ko so kake ka replace ɗinsa da maybe minimum min duk wani number da ta auku, I mean sorry, da ta auku a tsakiya. To kawai shi wannan simple importer ɗin zai ɗauko ya sa inda babu, a inda babu komai, shi ne missing value da muka samu. To anan mun ce most frequently, kawai duk wata data a column ɗin da ta fi yawan bayyana, so kawai a sa ta a ciki. Kun gane? A sa ta kawai a cikin in an zo a cikin row ɗin da muka samu wanda babu komai a ciki. Kun fahimta? So kun ga ina na sa na yi specify ɗin strategy da zan yi amfani da shi, most frequently duk data da take da tafi yawan zuwa. To a gina zan zo in yi assigning to inputer dot fit. Kana sa fit ɗin nan transport x. To yanzu kana sa inputer dot fit transport ɗin nan, kawai zai fara, zai je computation ɗin nan duka data duk inda suke da missing value ɗin nan, wanda a cikin x ne muke da 9 ko wanda ba wanda yake empty. Sannan kuma a balance muna da 3 ko, kamar yadda muka duba can sama. Haka ne, kun ga cewa a row guda uku ne babu data a cikin shi wannan column ɗin. Sannan row guda nawa? Tara ne wanda babu data 8 a ciki. Kun gane? To wannan abin da na kira yanzu shi zai je kawai sai ya yi replacing ɗinsu da most frequently. Okay, ya saka frequent data dot pd frame. Okay, so muka yi wannan, in na sa wannan input dot inputer x ko is equal to inputer dot fit transform. So shi kuma kawai zai tafi sai ta computation. So yawanci sai ya koma number, zai koma numpy, in ya yi wannan sai ya dawo. To ina son da shi ya dawo framework, ma'ana ya dawo in tabular form, kun gane? So kawai sai na kirawo pd.data frame input dot column dot what, column dot x. So kuna sa shi zai dawo in form of column and row. Shi ne ake cewa ma data frame ko. To kun ga wanda ne assign ɗinsa dx ko d, sai ya sa x ko. So kun ga yadda ya kawo na wanda da zan duba, kaga ya dawo framework, da zan duba tunda ba san wani column bane a ciki wanda babu. To amma yanzu ya zo ya cike su, duk wanda babu ya mai da shi, sorry, ya dawo da frequency wanda ya fi bayyana a cikin column ɗin. To kawai ya place ɗin zero ɗin da babu kowanne. Okay, so now as we progress, yeah, sai wannan cell 14 ina so yanzu na apply one hot encoding for numeric value. Okay, Abdullahi, do you have question?
Okay, that's good. Okay, duk abin da ba gane ba, you can ask. So anan wannan ina so in apply one word encoder. So aka ce one word encoding shine sometime in abu ba 0 and 1 bane ba, kamar yanzu ina da, let's say, a column ina da yes or no, ko a column ina da kamar wannan value ɗin unknown bai da su kamar me. Yanzu shi in AI yanzu bai san me wannan me ɗin ba, in yazo bai san me wannan unknown ɗin ba, ki gane? So ina so ya gane shi da ya zo kawai column ɗin zai dinga duba shi ne feature ɗin. Kun fahimta? Okay, let me come here and explain it better. Okay, so in ya zo ya fi gane lambobin nan, in ya zo kamar management, shi ma ba lallai gane management ba. In ya zo kamar marriage, ba lallai gane marriage ba, ko single. Ko ga kamar wannan guda biyu nan, marriage, single. Okay, kawai zai ɗauka su kawai wani abu ne, wasu pattern ne da wai. So ina so ya ƙara ya gane su yadda ya kamata, sai da apply one word encoding. Sai wannan marriage ɗin shi ma in zo sai in mai da shi column. In na mai da shi column, sai in sa false. Idan akwai marriage, in marriage ne, in akwai marriage a column ɗin, sai in sa yes, true akwai marriage. In babu, sai in sa false. Shi ma single ɗin nan machine learning ba lallai fahimci single ba, amma na zo shi ma na yi one encoding ɗinsa ya koma column kamar da su education da marital yake. Shi ma in ya dawo, okay, so in ya zo kan wannan marital ɗin zai zo sai ya koma shi ma column, zai dinga bayani, okay, to idan single ne sai ya sa, in akwai single a ciki sai ya sa true, in kuma ba single sai ya sa false. So za ku ga a nan kun ga yadda ya zama. Okay, da muka yi apply one word encoding, yanzu column column ɗin da muka yi creating aƙalla sun kai guda nawa? Kusan 277 ko? To duk wani values da mun san cewa in dai ba lambobi suna kusan kwamfuta fi gane lambobi, to duk wani value bai shi column, a column ne zai fahimci abun sosai yadda ya kamata. So yadda ga one word encoding za you convert it to what? True or false to what? 0 or 1. Shi ma ƙara fahimta cewa kawai kuma 0 or 1, saboda me? Model ɗin ya saurin ganewa, sannan kuma shi ma kansa mun zo training zai gane cewa okay, row ɗin nan shi zai treated as wani sabon abu, amma duk wani abu da yake cikin, sorry, column, amma duk wani abu da yake cikin row kawai zai ɗauke shi as something kamar numbers or something like that. To dole sai ka yi me? Sai ka yi one word encoding majority of in kana so in akwai specific abu kamar object, ma'ana sunaye da yake ciki wanda kana so kuma ya gane sosai in sensitive, to yake ma encoding ya koma false da true a kowanne, shi ma su ma sai ya koma ne, sai ya koma column wanda yake cikin can. Okay, so now scale. Yanzu na so da scaling. Me yasa ake so da scaling? In ka duba scale ɗin, sorry, ina ƙara koma baya sosai doka internet ɗin sosai. In ka duba 8 44 point what 04 ko yana mai unit ko 100 bai kai ba ko? Amma dubi nan, dubi balance, akwai wanda ya kai 20,000. So kun ga kamar yadda feature scaling ko yadda aka koya ya yake, idan wata feature ɗin ta fi wata feature ɗin a number sosai, to shi machine learning sai ya ba wannan, kamar kusan ayo da wata muke amfani, sai ya ba wa balance muhimmanci, ya ƙi ba age muhimmanci sosai. In ka zo predicting, sai ko in ka sa age zai ƙila kawai kawo balance. Kun gane? So amma muka yi scaling ɗinsa ba, ya aka yi scaling? Let's say scale ɗin kamar yadda muka bayani a scaling, wannan scale ɗin is what? Yana cikin thousands ko? So zai cikin thousands, zan ce to maximum, let's say wannan shi maximum 21,000 ko? Sorry, 2,000. Haka ne? So wannan 2,143, sai ce to divide both sides by wannan maximum ɗin. Kun ga in ya tashi, in scale ɗin ya koma, in na ce divide both sides by what? By wannan, in ya zo 99.9, kaga ka ce 2000 divided by 9.9, scale ɗin zai koma mai 0.00 something ko? Amma dai ya maintain ɗin value ɗinsa, ba ne variation ɗin da ke tsakanin wannan da wannan. So amma ya koma ƙaramin scale. Shi kuma wannan zai koma mai 1 ko? To kun ga muna so mai da shi from 0 to 1 saboda me? Model iya gane sosai. Amma idan value ɗin, saboda wani features ma ana iya samu maybe 8 ya zo a kamar 50, shi kuma balance ya zo a 1 million. Kun gane? To in model ɗin ya tashi sai ga kan suna ga babban number, sai tunanin balance ɗin ya fi daraja. To in ka tashi predicting, lokacin da ka samu wani 8 ɗin ya ɗan goso wani abu, to in ka sa sai zai iya misbehaving, sai kawo balance equal something like that. So amma idan kai scaling, so za su koma ƙaramin scale, ma'ana daga 0 and 1, to sai ya fi fahimta abu sosai, ya ba kuma kowanne equal value. Okay, so a nan scaler is equal to standard scaler, kamar da muka faɗa, mun yi import ɗin standard scaler ko? Sai standard scaler shine mai just score normalization wanda aka koya, wannan formulas da aka amfani da ita a two exactly wanda muka yi feature scaling aka yi. So kai faɗin wannan, to kana kira wannan code ɗin, to duk wani computation ɗin da wannan formulas da aka nuna duk sai ya yinga bayarwa. Sorry, sai maka calculation ɗin, kai ba sai ka sa code ɗin ba, from scratch ka yi. Ke so kun ga mun gama yanzu, mun yi scaling ɗin wannan ɗin ya koma in between 0 and 1, haka ne. So amma wannan ya koma, sorry, yana koma minus 1 ne da 1 shi standard scaler. Okay, shi ne zai koma one in between that range. Idan akwai wannan mama zai koma wannan range ɗin. So amma proportion ɗin is the same. Please, duk wanda bai fahimci feature scaling ba zai iya tambaya. Okay, so then mun zo zan split train and test set. So now za mu splitting me test set kamar da aka yi a can a course ɗinmu da ya wuce ko da muka yi machine learning basic, za ku ga cewa dole muna raba mai data set ɗin da mu sa mai train ɗin model ɗin ko, sannan muna kuma mai ajiye wani test data wanda model ɗin bai gani ba, sai mu zo mu testing ɗinsa mu ga cewa zai iya predicting ɗin output ɗin. Kun gane? Shi ma haka, shi ma y. To yanzu mun ce x train shi za mu da shi za mu ba model ɗin ya koya. S test kuma shi za mu ajiye a gefe. In mun gama train model ɗin, sai mu gwada shi mu ga zai iya predicting ɗin abin da yake actual. Kun gane? Okay, so y train shi ma shi za mu train model, shi kuma y test shi za mu yi test ɗin model ɗin da shi. Okay, so in ka kira wannan, in ka assign ɗinsa, to akwai wani function da yake cikin sklearn. To train test split, kana kiran wannan, to zai tafi wannan block ɗin, zai je computation ko. Yanzu mun ce x scale. Kun ga yanzu ai dama dx scale ɗin nan shine mai input ɗin mu ko da muka scaling haka ne, aka bi encoding ɗin x ɗin ko ya koma wannan, mai assign ɗinsa. To yanzu kuma me da muka wannan muka scaling, sai kuma mai dx scale. Kun ga assign muke ta yi, muna ta mai wancan shi muke to pre-processing ko za mu mai da shi ya koma scale, sorry, in small scale, sannan kuma mun yi applying one hot encoder. So yanzu a nan muka kira wannan kamar mun kira s ɗin nan ne na baya can baya. To amma wanda shi wannan yanzu s ɗin din mun ta yi undergoing pre-processing ko, mun yi apply one hot encoding kamar nan wajen ko, mun yi apply wannan one hot encoding ɗin, haka ne. Sannan kuma mun zo mun yi scaling ɗinsa. Kun gane? To yanzu in na kira wannan, wannan shine mai yanzu pure form ɗin. Kun ga yanzu na yi mai pre-processing ɗin data ɗin, na yi kuma cleaning ɗinta, na har missing value na yi addressing. Okay, sai y kuma daman ba abu da na canza ko shine output ɗinmu kamar da muke specifying a ina, a nan. Okay, kun ga shine output ɗinmu ko kamar yadda muke assigning. So now na gama splitting input ɗin da output ɗina, me rage? Sai yanzu kawai fara training the model. Okay, so yanzu wannan block ɗin da yake 18 block shine training model ɗin. Okay, so yanzu shi in na ce LR Logistic regression. A can sama na import logistic regression ko? To wannan computation ɗin da ake na logistic regression, ma'ana su gradient descent ɗin da aka koya, su logistic function ɗin nan wanda is equal to 1 over ko 1 plus z to the power of negative z, sorry, e to the power of negative z ko. To duk wannan abubuwan duk baka ya kai implement da kanka ba, in ka kira wannan logistic regression ɗin, duk zai account for that calculation, saboda shi ma function ne a cikin scikit-learn ɗin, shi ne sklearn ɗin da muka yi importing. So now ko me zan yi specifying? Zan ce iteration ya tafi, ma'ana ya tafi ya ta zagayawa. In ya ɗauki data set, ya tafi ya ta yi, ya ta yi, ya ta computation ɗin da muka koya, wanda ya ta ɗaukar gradient descent. Kun ga zai ɗauka, zai ba da input ko ya ba da input, zai computation ɗin nan na model, sai ba da output, sannan kuma sai dawo, sai ya duba error sa, sai ya ɗauki gradient descent ko. So wannan iteration in yi wannan abu, so muke yi guda nawa? 20,000. Wannan yawon tafi, wannan yawon tafi zai dai. To wannan ƙaramar data ta sosai, ba zai ba baya wani daɗewa ke in mintuna kana running, za ga ya kawo ma yanzu inda abin yake. Okay, so kana ganin mun kira wannan logistic regression. Okay, maximum iteration da muke so ya guda 20, sai mai LP. So yanzu na yi assigning ɗin model ɗin ko, wannan logistic regression shine model ɗin yanzu. So ne shine learning algorithm, sai mun fitar ɗinsa zai kuma model. So lr dot fit s train da y train. So now S lr dot fit, ina sa dot fit ɗin nan, zai je ya fara wannan abu, zai je computation ɗin nan wanda muka yi na classification. Zai ɗauki W and B, ya je ya computation, ya haɗa su. In ya ɗauko input, ma'ana in ya ɗauko kowane row guda ɗaya, zai zuzzuba S1, S2, S. Kaga row nawa muke da shi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, wajen 18 ko wanda muka yi. Okay, so amma input ɗinmu zai zama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kun ga input ɗinmu guda nawa ne? 16. So in ya tashi x ko, let's say wannan shi ne S1, to zai sa wannan ko, zai sa kuma W. Okay, S2 zai sa wannan tare da WX2, S3 shi ma ya sa S4 har zuwa S1 16. To kowanne sai ya bi wannan data point ɗin, ya ta computation ɗin nan, kowanne ya je ya traina, ya ga abin da yake. To kamar yadda muka yi a machine learning basic. So sai ya yi irin wannan computation ɗin da ya ɗauka, ya ɗauki W1 S1, W2 S2 har zuwa plus B, sai ya haɗa, sai ya yi wannan su 20, kuma ya dawo ya gradient descent ɗin nan. Shi ne iteration guda ɗaya. In ya ƙara zuwa, zai ɗauki da S1 S2, ya tafi second row, maybe second example, shi ma duk ya ɗauki wannan abu, sannan sai me, sai ƙara dawo ya computation ɗin cost function, sannan sai zo ya apply gradient descent, shi ma ya yi mai iteration biyu kenan. To haka zai ta yi ko har sai ya yi guda 20,000. In ka ga dama ka iya cewa ya koma 2,000. In ga dama ka iya cewa ka sa ya guda 200. In ga dama ka iya cewa ya guda 20. In ga dama ka bari shi kawai a default, saboda akwai default a function ɗin. Okay, so now yanzu wannan train ɗin da muka yi yanzu ya koma me? Yanzu LR ɗin mai fitting ɗin nan ya je duk ya yi wannan computation ɗin, ya yi iteration ɗin, ya je ya yi nemo su gradient sun ya waye, yanzu ya koya kansa. To LR ɗin yanzu ya koma model, ya fita daga mai learning algorithm, yanzu ya fahimci wani pattern. To nan gaba mun zo za mu yi prediction, zai ba da. To a nan kun ga predicted is equal to what? Yanzu da nake LR ɗin nan na danna, so yanzu na ce LR dot predict S test. A baya mun wannan mun ware wanda za mu yi testing ko, shine mai S test. Mun yi dama wanda muka yi training shine mai S train ko. Kun ga a fit ɗin nan kamar fara model training ɗin S train mun kira ko, shi ne za mu training da Y train, haka ne. So yanzu kuma ina so na predicting, ina so na testing cewa ya fahimci model ɗin, ya fahimci pattern ɗin da ke cikin data ɗin. Yanzu sai na kawo mai S test, ma'ana data ɗin da bata cikin S train wanda ba mu nuna mu da ɗin ba ya koya. So yanzu mun bashi, okay, predicted. Yanzu yana sa predicted, kun ga ya predicted S test ɗin no, yeah, no, yes, no, yes, no. Ma'ana yanzu ya fahimta. Yanzu muka kawo mai wannan S test ɗin, kuma shi ma S test ɗin yanzu zai iya yiwuwa, kun ga S test nawa muka ɗauka size ɗinsa. Let me show you where we put. Okay, here kun ga text, can you see in box 17, test size is what? 0.2, ma'ana 20% of data set ɗin muka ɗauka a muka ware ya zama shi za mu yi test ne shi. Sauran 80% na data set ɗin kuma shi ne muka training. To yanzu wannan 20% ɗin muka ɗauko wanda ba mu train da shi ba, sai muka ba shi ne S test. Kun gane? Shi ne S test ɗin sai muka ba shi, da muka ba sa sai ya dinga predicting. Kun ga ai babu y yanzu, kawai S test muka bayar ko za mu cire y. To da kansa sai ya cewa okay, y ɗin zai zama a kowane row da yake cikin S test ɗin nan, y ɗin zai zama mai no, no, a zai zama yes, a no, har sai ya gama mai gaba ɗaya predicting ɗin y ɗin da yake 20% na data set ɗin. Kun gane? Okay, so after that mun yi predicting, to sai mu zo sai mu auna predicting ɗin ne. Za mu mun ware S test da kuma Y test ko? Wannan Y test shine output ɗin da shi ya predicting, to amma wannan kuma shine actual abu. To yanzu muna so mu compare S test da Y test. To muka amfani da mai accuracy, shi ma matrix ne na wanda ake apply a classification. Okay, so accuracy ɗin yanzu me muka sa? Mun sa Y test is what? Y test da kuma prediction ko? We assign mai accuracy as ACC score ko is equal to what? Accuracy score. Wannan accuracy score ɗin da mun kira shi a ina? A important ɗin da muka ko? To kana kiran accuracy score ɗin nan dama wani function ne da yake cikin scikit-learn wanda matrices ne, zai je computation, zai je yayi applying abin da muka kamar cost function ɗin da muka yi, zai duba actual value da predicted value. Zai auna, okay, wannan shine actual value, wannan shine predicted value. To ya abin yake, ya yi daidai, ya bambancin su kowanne. Okay, so shi ya ga wannan accuracy ne ba continuous number ba ne, sai muke amfani da slope function ko. The accuracy can also apply to give you the matrices. So a nan shi accuracy idan muka ga accuracy score ɗin ya kai is closer to 1, to model ɗin ya yi kyau sosai. Amma kuma idan ya zama ƙasa da 1, model ɗin kamar ya zama 0.2 ko 3, model ɗin kan saboda ya yi accuracy ɗin ne is very low, ma'ana model ɗin bai predicting abubuwa daidai ba. Okay, so here kun ga accuracy ɗin ya zama output ɗin 0.85, ma'ana model ɗin yanzu ya yi daidai sosai kamar yadda muke so. So wannan shine logistic regression. Okay, so gaba ɗaya abin da muka yanzu muke classify, mun train model ɗinmu. To yanzu ina so yanzu wannan model ne amfani da shi kawai I can save it kawai, I can save this LR to be model LR and save it inside our notebook. So once I save it, I can use it anywhere. So zan yi amfani da ita a kowane lokaci, a sorry, a ko'ina. Zan iya zuwa apply ɗinsa, maybe zan iya zuwa in samu software a bank kawai in integrated ɗinsa a ciki. Ya zama kawai kana cikewa data ka tana shiga, tana shiga, shi kuma kawai sai predicting, sai ya duba ya ga abubuwan da kake da shi. Kawai sai predicting ya gani, okay, so ya kamata a baka loan ko bai kamata a baka loan ba. Okay, so wannan shine ƙarshen logistic regression. So if you have any question, you can ask before we move, kafin mu koma kuma linear regression. Okay.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da sanadiyan network ɗina ya ɗan bani matsala nan. Da Allah zan iya samun record ɗin ne irin a sa a group ɗin nan sai sabida wallahi nan network ɗina yana ni jin class ɗin sosai.
Okay, eh, ba za a ƙara tura ɗin. Sai a ƙara ji. Okay.
Ok, to shi kenan, magode, Allah saka.